Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi, kashi na 29 na marubuciya Maimuna Iyam, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Duk magana da Khalil yake masa ko kan zurbe ce masa ba, sai ma ƙoƙarin ɓalle maɓallin rigarsa da yake. Biyayye, menene haka? Ina maka magana ka min shiru. Bai kula shi ba, ya wuce ma'ajin kayansa, ya zaro wata rigar da singileti ya wurga kan kujera. Banɗaki ya shiga ya wanke jikinsa, sannan ya fito. Khalid ne ya sha gabansa kafin ya yi magana Yarima Umar ya riga shi da faɗin, "Me kake so da ni ne, Khalid? Me kake so na ce da kai? Na roƙe ka ka bar ni, bana son damuwa." Ya kai aya tare da kai hannunsa ya janye Khalid daga gabansa, ya isa inda ya ajiye rigarsa da ya ciro. Sakawa ya isa gaban madubin. Numfashi ya saka bayyananne, sannan ya fice daga ɗakin. Ko sashen Ami bai shiga ba, ya faɗa cikin motarsa ya ja ya fice. Sai da ya fara nufar wani keɓantaccen wajen wuta ya zauna. Sosai ya tafka cikin kogin tunani tare da tunanin makomar rayuwarsa. Sai wajen ƙarfe 10 ya bar wajen ya nufi wajen aiki. Kai tsaye ɗakin shirye-shirye ya nufa, don ƙarfe 11 zai gabatar da shirin da yake shiryawa kuma yake jagoranta. Yanda ya kamata ya gudanar da komai cikin tsantsan sanin makaman aikinsa. Yana gamawa ya wuce ofishinsa saboda ciwon da kansa yake masa. Dafe kansa ya da hannuwa biyu yana furta sunan Allah. Yariman mu, gabansa ne ya yi mummunan faɗuwa. Hakan ya tirsasa masa ƙara ware idonsa da suke ƙoƙarin rufewa don azabar ciwon da yake addabarsa. Safuna ya hango tsaye gaban tana riƙe da ƙugu tana juyawa. Janye hannayensa ya daga saman goshinsa daidai lokacin da take zama kan kujera da take gaban teburinsa. Na zo ne taya ka hira don ɗebe maka kewa. Ya kai wannan mutum mai girma da karamci. Matse hannayensa ya waje guda cikin tsare gida ya ce, "Tashi ki fita." Murmushi ta sakan masa. "Kar ka hana ni samun wannan ladan, ranka ya daɗe." Ta ƙare zancen cikin lauya a muryarta cikin salon jan hankali. Na ce ki tashi ki fita. Yanda ya ɗaga sautin sai sanya ta jefa idanuwanta cikin nasa. Sai ka amsa min tambaya ɗaya. Tsaki ya saka tare da komar da bayansa ya jingina jikin kujerar yana juyawa lokaci zuwa lokaci. Idanuwansa kuma a limshe. Ji yake yi tamkar ya tashi ya ɗauke ta da mari, sai dai yana gudun ta abin da zai taɓa mutuncinsa. Wace ce wannan yarinyar da muka same ta tare da kai a asibiti? Banza ya mata, sai dai hakan bai hana ta ci gaba da maganar ba. Ita ce wacce ka aura? Babu shiri ya buɗe idanuwansa da suka sauya launi ya kafe ta da shi. A ina kika ji wannan magana? Yayi magana cikin wata irin hargitsatsiyar murya. Kallonsa ta yi ta janye idanuwanta tare da yin wata dariya mai ɗauke da manufofi. Ta miƙe ta iso gabansa. Ta jingina da teburin ta ɗan rankwafo da kanta daidai fuskarsa. Har yana iya jiyo ƙamshin turarenta. Ka manta an ce masoyi baya wasa da duk abin da ya shafi masoyinsa? Ta sauke numfashi. Umar, wannan yarinyar ita ce wacce ka aura ko? Wata harara mai rikitarwa ya mata. Sai dai ko gezo wai an muntsini kakkausa, sai ma murmushin da take sakan mishi. Shirinka ya tabbatar min da amsar da nake buƙata. Ta yi shewa tare da tafa hannu. Idan kuwa ita ce, an faɗi ba nauyi, ranka ya daɗe. Ka manta da asalinka, tushe, martaba da kuma ƙimarka? Ta wace fuska waccan yarinyar mai baƙin launi bata dace da kai ba? Ka buɗe idonka ka kalle ni, ka dubi zubi da diran halittar da Allah ya yi mini. Ke Safuna, ya daka mata tsawar da ya sanya hanjin cikin ta kaɗawa, babu shiri ta ja da baya cikin rawar jiki. Ke baki isa ki nuna mana abin da ya dace da ni ko in ce da zan yi a rayuwa ba. Na sha yi miki gargaɗi ki fita daga cikin rayuwata, amma kin yi biris. Ya ƙara taku biyu ya iso gabanta tare da zube hannayensa a cikin aljihunsa. Ita ɗin ta fi kowace mace daraja da kima a idanuwana. A rayuwa, a kuma rayuwata. Saboda a rayuwar nan ta da kika gani, mata biyu ne cikin zuciyata, wacce zuciyata ta aminta kuma ta yarda da su, kuma zan iya ba da rayuwata a domin su.
Na farko Ummi, sai kuma wannan yarinya da kike kira da mai baƙar fata. Wannan baƙar fatar a iya jikinta yake, amma zuciyar da ke da shi a cikin ƙirjinta ta fi haƙoranki haske, ta fi komai haske a wajena, kuma ba za a taɓa samun wacce za ta kai ta idanuwana ba. Don haka ki kiyaye. Wani tsoro ne ya mamaye Safina da ya hana ta ƙwaƙƙwaran motsi. Sosai ya shayar da ita giyar mamaki don bata taɓa tunanin zai iya yin wannan dogon furucin ba, musamman akan mace. A tsawon shekarun da suka shafe a wajen aiki, a tare bata taɓa jin ko ganin yayi mu'amala da wata mace ba, ko da kuwa sunan zumunci ne. Igiyar mamakin bata gama sakinta ba ta kuma furzo wani zancen da ya sanya ta yin mutuwar tsaye. Amira wani sashin jikina ce, don haka ki san kalaman da zaki na furtawa a kanta. Ya ƙare zancen a rizƙe tare da ficewa ya bar ta a nan tsaye. Wani huci take saukewa tamkar saniyar da take shirin kai bugu. Ta kai wa iska bugu tana jan kujerar da ta tashi a kai ta zauna. Sai na yi dukkan yanda zan yi na jawo hankalin kai zuwa gare ni, kamar yadda mayan ƙarfe yake haɗiye abubuwa waje guda. Haka zan haɗa zuciyoyinmu waje ɗaya. Tsam ta miƙe saboda wani tunanin da ya faɗo mata a rai tamkar faɗuwa a radu. Fita ta yi ranta kal saboda shirin da take kullawa a cikin ranta. Ta tabbatar yau Yarima har aikin dare zai yi, don haka da wannan damar za ta yi amfani wajen yi masa ɗaurin talala. Ta gara shi tamkar taya. Ficewa ta yi ta je wani babban kemis ta sayo ƙwayoyin magani ta dawo. Sai da aka kiran sallar magariba ta tabbatar da cewa duk mazan sun tafi masallaci. Sannan ta nufi ofishin Yarima Umar. Iska ta fesar daga bakinta tana hamdala ganin flas ɗin shayi akan teburinsa. Dama ta san a irin wannan lokacin shayin kowa ya kammala akan teburinsa. Buɗe murfin ta jefa ƙwayoyin ta jijjiga, sannan ta ajiye ta fice tana dariyar mugunta. So take yi yau da kansa ya nemi keɓewa da ita don samun nutsuwarsa. Ana idar da sallah MD Bako da Yarima suka dawo. A nan MD yake sanar da shi baƙonsu na wannan makon. Ya kira ya bayar da uzurin ba zai samu halarta ba, don haka za a maimaita shirin wancan makon. Allah ya kawo maka sauƙi a sauƙaƙe, za ka iya tafiya, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Furucin MD kenan yana kallon sa. Ko da hakan bai kasance ba, dama yau ya lura Umar ɗin yana buƙatar hutu, dan yanayin fuskarsa ya nuna. Godiya nake yallaɓai. Murmusawa MD ya yi sannan ya ce mu je ofis ɗin ɗina sai ka sha shayi, ka warware tukunna kafin ka tafi. Sosa ƙeya Yarima ya cikin jin kunya ya ce yallaɓai, zan je na sha wanda aka kai mini. Dariya kawai MD ya dan ya fahimci abin da yake ɓoye. Tare suka shigo, kowa ya nufi ofis ɗinsa bayan sun yi sallama da juna. Shayin Yarima Umar ya tsiyaya a ƙaramin kofi, ya kafa bakinsa sai da ya shanye sannan ya ajiye kofin. Yana jin yadda ruwan shayin yake bin jikinsa. Har ya manta yaushe ya samu nutsuwar zama ya ci abinci wanda ya amsa suna abinci. Hakanan kawai ya tsinci kansa da ƙara zuba shayin ya sha, sannan ya ɗauki wayarsa, key da kuma briefcase ɗinsa ya fice. Rufe ofis ɗin ya bar key ɗin a reception saboda masu goge-goge da suke zuwa. Motarsa ya shiga ya fige ta da mugun gudu. Ƙafa ɗaya kan ɗaya ta ɗora tana zaune a ofis. Sai tauna cingam take yi wanda yake bata ƙara. Lokaci zuwa lokaci take duba agogon da ke ɗaure a hannunta. Murmusawa tai tana jiran daidai lokacin da ya dace ta je ta duba. Sai da ya tsaya masallacin cikin masarautar ya sallar isha'i sannan ya nufi ɓangaren sa. Yana jin wani azababben ciwon mara. A hankali yake daga ƙafarsa da ta mishi nauyi. Bai fahimci abin da sarkin ƙofa yake faɗa masa ba, ya dai ga bakinsa yana motsawa. Haka ya shiga cikin falon da jan ƙafa ya zube a ƙasa. Duk yanda ya so daidaita nutsuwarsa lamarin ya ci tura. Wani irin yanayin da bai taɓa kasancewa a ciki ba ya faɗa. Ji yake tamkar zai haukace. Lafiya ranka ya daɗe? Ya tsinkayo murya Amira da idanuwansa suke gano masa ita dishi-dishi. Hannunsa yake son motsawa don ya mata ishara akan ta matso kusa, amma ya kasa. Cikin rashin sanin abin da ya dace ta yi.
Ta isa gabansa ta durƙusa kafin ta ce wani abun ta ji ya damƙo hannunta yana ƙoƙarin tashi. A zabure ta miƙe hannunta, a zabure ta jaye hannunta, jikinta yana rawa. Daidai lokacin da ya samu ƙarfin miƙewa kan ƙafafunsa da suke rawa, idanuwansa sun yi jajir, numfashinsa yana wani iri. Gabaki ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa tamkar ɗan borin da ya sha tsumi. Ganin yana ƙoƙarin faɗowa kanta ya sa ta miƙe ita ma ta ja da baya. Da hanzari ta juya ta shige ɗakin ta ya rufa mata baya tare da rufe ƙofar. Gabaki ɗaya hankalin Yarima a barin jikinsa ya wani irin abu da ya kasa fasalta yake ji, yana bin dukkan sassan jikinsa. Duk yanda ya so daidaita nutsuwarsa, lamarin ya ci tura. Numfashi kawai yake saukewa tamkar wanda ya gudun ceton rai, yana ƙara nufar inda Amira take. Ita kuwa banda dukan tara-tara babu abin da ƙirjinta yake yi. Ja da baya take yi yana ƙara nufar ta sai da ta kai ƙarshen ɗakin ta manna a bango. Hannu ya sa ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo jikinsa. Wani irin ajiyar zuciya mai nauyi ya sauke. Tun daga lokacin ya kasa sarrafa kansa, ji yake yi tamkar mayen ƙarfe yana jansa zuwa gare ta. Bai ƙara sanin inda kansa yake ba, haka nan bai san abin da yake aikatawa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta yayin da yake ɗaga yatsansa da ƙyar. Yana jin kansa yana juya masa tamkar sitiyarin mota a hannun ɗan koyo. Wasu tsirarin hawayen takaici ne biyo gefe da gefen idanuwansa yayin da yake tunano abin da ya afku. Rantsa idonsa yana jin sautin kukan Amira take a hankali yana ratsa cikin ƙoƙon kansa. Ya kasa ɗago ido ya kalle ta balle har ya iya furta mata wata kalma. Dan shi ma kansa bai san me ya ja ya aikata wannan aika-aikar ba. Numfashi mai nauyi ya fesa daga bakinsa yana jin yadda kansa yake sara masa kamar ana sauke mishi guduma. Da ƙyar ya motsa gefensa na hagu yana cire leɓɓansa. Kana yayi nasarar tashi zaune tare da dafe kansa. Miƙewa ya har yanzu idonsa a lumshe suke kamar yadda bai daina jin sautin kukan nata da yake tasiri a gabaki ɗaya ilahirin jikinsa ba. Ɗakinsa ya nufa ya zube a kan gado kamar kayan wanki. Ya rasa yadda aka yi har wannan abun ya faru a kansa. A bayyane ya jefa wa kansa tambayar da ya tirsasa masa kai wa iska naushi. Me ya kai ni yi mata haka? Shin dama akwai wannan yanayin a cikin ƙirjina? Me yasa na aikata haka? Da wane irin ido zan kalle ta? Cikin tsantsar damuwar da ta yi wa zuciyarsa kanta yake amaye da zancen tamkar zuciyarsa za ta faso ƙirjinsa ta fito. Ya daɗe cikin wannan yanayin har aka kira sallah asuba. Banɗaki ya nufa ya wanka tare da ɗoro alwala. Tashin ƙaurin jikinsa da yake ji ya tilasta masa gabatar da tasa sallah cikin ɗakinsa. Duk yanda ya so yin dogon karatun Alƙur'ani bai yi nisa ba bacci ya fara mamaye shi. Dole ya ajiye Alƙur'anin ya haye kan gado yana yin addu'o'i, bai fi minti 2 ba bacci mai nauyi ya gaba da shi. Sosai ya baccin da bai taɓa tunanin zai iya yi mai tsayinsa ba. Idanunsa ya fara warewa yana mimmiƙar da jikinsa kafin ya ware dukkan idanuwansa akan tagar ɗakin da haske ya hudo. Zumbur ya miƙe yana mutsuke idanuwansa da har yanzu bacci ne a cikinsu. Da hanzari ya duro daga kan gadon kamar an jefo shi bayan duba agogon da ke maƙale a bangon ɗakin wanda ya nuna ƙarfe 9:30. A gurguje ya fara shirin tafiya wajen aiki. Tsaf ya gama shirinsa cikin rashin walwala da tashin kuzari. Falo ya fito yana baza idanunsa a daidai inda ya saba ganin ta a tsaye a koyaushe, sai dai yau wayan bata wajen. Sai da ya shiga wajen umminsa ya kintsa ta tare da gyara ɗakin ya fito ya haɗa mata tea da biredi ya koma. Duk yanda ya so ya bata abincin ƙi ta yi. Da alamu yau jikin nata ya yi mummunan tashi. Lera biredin ta wuce daga hannunsa ta soma murmusa shi tana barbaza a ɗakin. Idanuwa kawai tsira mata, hawaye suna kwaranyo masa.
Sai dai ƙeƙashewar da zuciyarsa ta yi ya hana hawayen samun damar kwaranya. Numfashi ya sauke tare da ficewa daga ɗakin, ya koma falo ya zauna. Ya salwantar da aƙalla minti 5 yana zaune a wajen. Idanuwansa ƙyar kan ƙofar ɗakin Amira. Umar, ka dawo cikin hayyacinka, ya zancen yana marin kuncinsa tare da jijjiga kansa. Tsaki ya saka kamar wanda aka yi wa tilas, ya miƙe ya nufi ɗakin nata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokacin.